أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a daidai wani lokaci domin fassara huɗubar haramin Makka, wanda a halin yanzu Fadilatu Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'ayqili ya riga da ya hau bari domin gabatar da wannan huɗuba mai albarka ta wannan rana ta Juma'a. Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya jagorantar ɗan adam a bayan ƙasa don ya raya ta, ya halitta masa abin da ke cikin sammai da ƙasai, ya sauƙaƙe su kuma ya kuma inganta ni'imominsa gare mu, zahirinsu da kuma baɗininsu, don mu ƙara godiya gare shi. Ina gode ma Allah ta'ala, ina ƙara jinjina gare shi, ina kuma tuba zuwa gare shi, ina neman gafara Allah akan zunubanmu. Ya na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Shaida ce wadda take ta gaskiya da yaƙini, wadda nake kwaɗayin ladarta a wajen Allah ta'ala da tanadinta. Na kuma shaida ba annabinmu masoyinmu shine bawan Allah kuma manzansa. Ya bayyana abubuwa waɗanda suke na shari'a, ya kuma bayyana su, ya bar mu kuma akan wasu hujjoji waɗanda suke zahirinsu kamar daransu kamar yininsu. Tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata gare shi da kuma iyalan gidansa da sahabbansa wanda suka fi alkhairi na al'umman nan da kuma nagartarta, da tabi'ai da wanda suka fi tafarkin gaskiya har zuwa ga kiyama, da mu da su gaba ɗaya cikin amincin Allah mai yawa. Bayan haka, ya ku taron muminai, ina muku wasici da kaina da jin tsoron Allah ta'ala da kuma sanin cewa mu tsaya mai tunani akan wannan wucewar kwanaki da yini da kuma karewar watanni da kuma shekaru. Kowace shekara tana wucewa tana ƙara nisan tabawa ne daga rayuwarsa, kuma tana kusantar da shi zuwa ga lahirarsa. Dukkan wanda ya mutu to alƙiyamarsa ta tsaya. Dukkan wanda ya mutu to alƙiyamarsa ta tsaya. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku tsoron Allah, kuma kowace rai ta yi duba zuwa gaban ta gabatar dan gobe. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah mai ba ku labari ne dangane ga abin da kuke aikatawa. Kar ku kasance kamar wannan mutanen wanda suka manta da Allah, sai Allah ya manta da kawunansu. Lalle waɗannan mutanen su ne fasikai. Baya yiwuwa ya zama daidai tsakanin 'yan wuta da kuma 'yan aljanna. Ma'abuta aljanna su ne wanda suke masu babban rabo. Ya ku al'ummar musulunci, Allah ta'ala ya halicci bayansa a kan hanya ta musulunci. Fitra ce wadda Allah ta'ala ya halicci mutane a kanta, babu mai iya canza wannan fitra ta Allah. Lalle wannan shine addini wanda ke miƙaƙe, sai dai da yawa daga cikin mutane ba san haka ba. Sai zama shaidan ya ribace su, suka manta da manzannin Allah ta'ala. Bayan Allah ya turo manzannin suna masu bushara da gargaɗi da kuma gargaɗin mutane akan kwanakin nan da muke gani na Allah. Wa'annan kwanaki na Allah su ne dai wa'annan kwanakin da Allah ta'ala yake ni'imomi gare su akan wasu bayi, wasu kuma ya kama su akan wannan kwanakin. Idan bayi suka gode ma ni'imomin Allah ta'ala kuma suka ji tsoron ukubar Allah ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yayin da Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya kasance cikin jama'arsa, yana tuna musu wannan kwanaki na Allah. Wannan kwanaki na Allah su ne ni'imominsa da kuma bala'insa. Wannan su ne ni'imominsa da kuma bala'insa. Imamu Muslim ne rito na hadisi. A cikin Alqur'ani mai girma kuwa, annabi Hudu alaihi Allah kara masa yadda ya gaya ma mutanensa cewa Allah ta'ala yake cewa ku tuna yayin da Allah ta'ala ya sanya ku ne mamaya a bayan ƙasa bayan mutanen annabi Nuhu. Allah ta'ala sai ya ce ya ƙara muku lafiya kan wannan, da haka ku tuna ni'imomin Allah ta'ala a gare ku, wala Allah za ku zama masu godiya gare shi. Yayin da aka turo annabi Salih alaihi salatu wassalam, ya tunatar da al'ummarsa akan wannan kwanaki, ce masu ku tuna yayin da Allah ta'ala ya sanya ku ne mamaya a bayan ƙasa bayan Adawa, sannan kuma ba ku ni'ima a bayan ƙasa, kuke riko akan waɗannan al'amuran da kuke gani, kuke samun duwatsu kuna mai da su gidaje. Ku tuna waɗannan ni'imomi na Allah ta'ala, kada ku yadda ku zama masu barna a bayan ƙasa. Kowane annabi Allah ta'ala yana aiko shi Yana kuma mima mutanensa gargaɗi da bishara, yana tuna musu kuma wannan kwanaki na Allah ta'ala, yana tuna musu wannan kwanakin Allah ta'ala da kuma abin da ke cikinsu na wa'azi da kuma izina, yana tuna musu wannan ni'imomin na Allah, abin da aka yi mutanen Annabi Nuhu da kuma Adawa da Samudu da kuma mutanen Madiyana da kuma Mu'tafikat. Yana tuna musu abubuwan da suke na ayyamullah akan waɗanda suka canza ni'imomin Allah ta'ala zuwa kafirci, kuma suka halatta musu abubuwan da suke na barna. Ya ku taron muminai, lalle ni'imomin Allah ta'ala akan bayinsa ba za su kirgu ba kuma ba su iya kirguwa ba. Kowace ni'imar Allah akwai ni'imomi a cikinta, duk wani numfashi ni'ima ne. Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya saukar da kuma daga cikin samman nan ruwa, sai ya fitar da wannan ruwan kuma arziki a gare ku, ya kuma sauƙaƙe muku jirgin ruwa don ku dinga tafiya a kansa da kuma al'amarin Ubangiji, ya sauƙaƙe muku kuma tekuna da kuma ya sauƙaƙe muku rana, dukkaninsu gaba ɗaya guda biyu. Allah kuma ya sauƙaƙe muku dare da yini, ya kuma ba ku daga abin da dukkan kuka roƙe shi. Idan kuka ku kalla, sai ya ba ku duk daga abin da kuka roƙe shi. Idan kuka ce za ku ƙirga ni'imomin Allah ta'ala, ba za ku iya kirgawa ba. Lalle hakika dan adam bawa mai zalunta kansa ne kuma mai kafirce ma ni'imar Allah ne. Dukkan wata ni'ima da bawa ya gani daga ni'imomin Allah ta'ala ce. Duk abin da mutum yake iya korowa, to wani ni'imomin Allah ne gare shi. Allah ta'ala ya ce babu wata ni'ima da take gare ku face daga Allah ta'ala take. Sannan kuma idan wani abu ya same ku na cuta, sai ku koma zuwa gare shi. Mafi girman ni'imomin Allah ta'ala akan bayinsa ita ce ni'imar musulunci da kuma ni'ima ta hidaya zuwa ga tabbatuwa kan daidai da kuma tabbatuwa akan wannan. Allah ta'ala yana cewa akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce musu, ku sai dai ku sani cewa Allah ne ya soyo muku, ya sanya muku son imani a cikin zukatan ku, ya ƙawata muku shi, ya kuma kyamatar muku da kafirci da sabo. Lalle hakika Allah wa'annan yake cewa su ne masu babban rabo. Wannan falala ce daga Allah ta'ala da kuma ni'imarsa. Lalle hakika wannan ni'ima ce mai girma. Ya ku yan uwa imani, lalle yana daga cikin abin da zai sa mutane su ƙara tuna ni'imomin Allah subhanahu wataala shine yadda da ita da kuma yadda da cewa wannan ni'ima ce ta Allah ta'ala gare su. Yana daga cikin mummunan ɗabi'ar bawa, yana daga cikin mummunan ladabi na bawa ga ubangijinsa, shine ya dinga kuɓuta yana tsumwa kansa cikin wannan ni'imomin Allah ta'ala, amma yana mantawa da cewa ni'imomin Allah ne. Ya zo a cikin ni'imomin da Allah ta'ala ke ba musulmi idan ya gode masa. Sai muka ji maganar Annabi Musa wanda ke kalimullah, yake cewa, ya Ubangiji, dangane ga ni'imar da kai mun, ba zan kasance kuma mai juya baya gare kai zama mujrimi ba. Idan kaga Allah ta'ala yana ba ma wani bawa abin da yake so, kuma bawa ya ci gaba da saba ma Allah ta'ala, to ka sani cewa wannan istidraji ne, ta lalace. Ka sani cewa wannan ta lalace. Idan bawa Allah ta'ala ya buɗe masa ƙofofi, sai ya zama cewa ya yi farin ciki da abin da aka bashi, ya zama yana mai farin ciki da abin da aka bashi, sai Allah ta'ala ce kawai sai mu zo mu kama shi akan wannan, sai ga suna gabanmu ba za su iya yin komai ba. Imamu Qurtubi rahimahullahu ta'ala yana cewa Allah ta'ala yana cewa sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Yake ci ai a kowane abin da suka yi na laifi, idan suka zo sai mu ƙara musu ta ni'ima a kansa, sai mu sanya su manta da istighfari, sai mu sanya su su manta da istighfari. Ku sani kuma ya ku taron mu'minai, lalle cewa bawa ba zai zama cewa mai godiya ga Allah ba har sai ya nuna godiyarsa akan ni'imar da Allah ta'ala ya masa a cikin zahirinsa da kuma ɓoye, akan harshensa yana mai itirafi da wannan, da kuma gaɓoɓinsa gaba ɗaya da kuma gaɓoɓin jikinsa, yana mai ɗa'a ga Allah da miƙa wuya akan wannan. Lalle haƙiƙa godiya ga ni'imar Allah ta'ala yana kasancewa ne ga gaɓoɓin jiki da kuma harshe. Mafi girman godiya ga Allah shine bawa ya ƙoƙari ya koma zuwa ga ibada. Allah ta'ala yake ta ku sani cewa Allah ne kaɗai za ku bauta, kuma kasance daga cikin masu godiya. Wannan godiyar, ya ku bayan Allah, tana tsare ni'imar Allah ta'ala kuma tana sa mutum ya ƙara koma zuwa gare ta. Duk lokacin da bawa ya ƙara gode ma Allah, zai ƙara bauta masa. Allah ta'ala ya cewa yayin Da muka izini ga bayi cewa idan kuka gode min zan ƙara muku, in kuma ku kafirce mini to lalle azaba ta mai raɗaɗi ce. Ibn Qayyim yana cewa ni'imomi guda uku ne. Ni'ima da Allah ta'ala zai ba ma bawa zai zama mai samu, wani kuma yana jiran wata ni'imar Allah ta'ala, da kuma ni'imar da bawa yake cikin ta yanzu baya tunanin ta kenan. Idan Allah ta'ala yana so ya cika ni'imarsa ga bawansa, sai ya sanya masa sanin wannan ni'imar da yake cikin ta yanzu, kuma ya ba shi dama ya ƙara gode masa dan kar ta ƙare wannan ni'imar, domin kar ta ƙare, domin bawa in ya samu yana kafirce ma Allah, to lalle wannan ni'imar tana kauce masa, sai ya zama cewa ni'imar da Allah ta'ala ya bashi yana sanin ta, sai kuma Allah ya nuna mashi ita ya san wanda yake cikin ta. Ba kowa ke gano wannan ba. Iyaka magana ta sake ne. Allah mai rahama. Ku sani cewa babu wani bawa da zai iya kauce ƙoƙarin kewaye ni'imomin Allah subhanahu wataala, duk kokarinsa kuwa ya zama cewa yana kai kansa zuwa ga yardar Allah wahidul ahad. Sai dai duk lokacin da Allah ta'ala ya samu bawa ya bashi, Allah ya ba mu bawa ni'ima, to yi ƙoƙari ci gaba da gode wa Allah ta'ala akan wannan ni'imar tasa, kada ya nuna gazawarsa akan wannan ni'imar da Allah ta'ala ya masa. Allah ta'ala yake cewa yayin da wannan bawa ya kai karfinsa kuma ya kai ƙarfin shekara 40, sai ya koma yana cewa ya Ubangiji Allah, ka ƙara min ni'imar da zan gode maka da kai mun da kuma iyayena, in kuma gode musu akan wannan ni'ima da Allah ta'ala kai mun, kar ka sanya ni daga cikin masu juya baya kuma akan saba maka ya Allah. Annabi Suleiman, Allah ƙara masa yadda, yake cewa ya Ubangiji, ka bani dama in gode maka kan ni'imomin da kai mun da kuma iyayena, kuma in yi aiki nagari wanda za ka yi da shi, kuma ka shiga da ni a cikin rahamarka tare da bayanka salihai. Da godiya ga Allah ta'ala, Allah ya umarci annabawansa su aikata ta. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yana gaya ma al'ummarsa, ku nemi arziki a wajen ubangijin kuma ku bauta masa, ku gode masa, gare sa za ku koma. Sannan haƙuri da kuma godiya wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ga sahabbansa. Ya zo a cikin sunan Abi Dawud daga Mu'az bin Jabal, Allah ƙara masa da yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ya yi riko da hannunsa, sai yake cewa ina maka wasici ya kai Mu'az, ina maka wasici ya Mu'az, kar ka bar bayan kowace sallah ba ce sai kana mai faɗin wannan addu'ar, ya Allah ka taimaka mini a kan godiya gare ka da kuma kyautata ibada gare ka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Lalle haƙiƙa mun turo Musa da ayoyinmu zuwa ga mutanansa cewa ka fito da mutanenka daga dufai na zalunci zuwa ga haske na imani, ka kuma tana musu waɗannan kwanaki na Allah subhanahu wataala. Lalle a cikin wannan duk akwai godiya da bawa zai yi wanda ya kasance mai godiya ne kuma mai haƙuri ga Allah ta'ala. Allah bani damar aiki da abin da kuke ji a cikin wannan bayanin nawa. Ina faɗin wannan magana tawa, ina neman gafara Allah da ni da ku a cikin dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafara Allah, lalle hakika Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah akan wannan ni'imomin nasa. Na ƙara gode masa kuma akan ni'imominsa da suke biyowa ɗaya bayan ɗaya. Ina godewa ga Allah kuma ina shaidawa gare shi cewa baya da abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi, kuma na shaida lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne. Tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata gare shi da kuma iyalan gidansa tsalkakakkun nan da kuma sahabbansa zababbu da kuma tabi'ai da wanda suka bi shi tafarkin gaskiya. Muddin wannan a cikin sammai da ƙasai akwai amincin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata kuma gare shi. Bayan haka ya ku taron muminai, lalle yana daga cikin ayoyin Allah ta'ala da kuma kwanakinsa wannan kwana na 10 na watan Muharram wanda Allah ta'ala ya tsirtar da Annabi Musa da jama'arsa a cikinsa, ya halakar da Fir'auna kuma da rundunarsa. Allah ta'ala yana sau daga cikin bayansa idan ya yi musu wata ni'ima ya ga suna godiya akan wani ni'ima din. Sai Musa ya yi azumi a wannan rana don ya ƙara gode ma Allah ta'ala. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, ya ga Yahudawa suna yin azumin a ranar Ashura, sai ya ce masu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wannan wace rana ce kuke azumtar ta? Sai suka ce masa wannan rana ce mai girma. Allah ya tsirtar da Musa da jama'arsa, ya kuma kifar da Fir'auna a cikin ruwa da kawun jama'arsa. Sai ya kasance Musa ya yi azumi don ya ƙara gode ma ga Allah, shi ya samu ma muke azuminsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, bal mu muka fi cancanta da Musa sama da ku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci wannan rana, ya yi kuma umarni da a yi azuminsa. Imam Muslim ya rito na hadisi. Don haka ya zo sunna ne yin azumin Ashura don Allah ta'ala ya ba mu bawa lada kamar yadda Allah ta'ala yake bayarwa. Ya zo a cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaditar da yin azumin siyam Ashura, yake cewa azumin rana Ashura ina tsammani a wajen Allah ta'ala ya kankar zunubin da shekarar ta gabace ta. Sannan yin azumin Ashura kuma shi sunnata shine a yi azumin Ashura da kuma ranar 9 ga wata, kamar ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya kai rayuwa ta shekara mai zuwa da na zan yi azumin 9 ga wata. Imam Muslim ne ya rawaito na hadisi. Ya ku al'ummar musulunci, lalle rana Ashura rana ce wata ke haɗa kalmar al'umma gaba ɗaya da kuma tabbatar tauhidi, da kuma rana ce ta yan uwantaka da soyayyar juna, wanda dukkan su koda ko garuruwa sun raba su, harshen su kuma ya bambanta, to wannan duk yana nuna musu yan uwantaka. Ranar Ashura azumtar ta tana nuna mana yan uwantaka ta musulminci. Wannan rana ta tarihi take tuna mana ranar da Allah ta'ala ya tsaga wannan tekun nan ga Annabi Musa alaihi salatu wasallam da mabiyansa da annabawa da kuma suka zo su sani cewa lalle annabawa dukkan su kansu haɗe yake, annabin su ɗaya, Allah su ɗaya, kuma tauhidi ɗaya suke tafiya a kansa. Ya zo a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle mu muka fi cancanta da Isa bin Maryam a duniyar lahira, kuma annabawa ƴan uwan juna ne gaba ɗaya, mahaifansu ne kawai suka bambanta, amma addinin su ɗaya ne. Al'ummar kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita fi cancanta da kowace al'umma na Allah subhanahu wataala. Don haka ya kasance dukkan wanda yake karyata annabi ko kuma wani to bai daidai ba. Don haka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, za su ba da shaida akan kowace al'umma da kuma annabawa cewa sun isar da manzanci. Ya zuwa cikin Sahih Bukhari, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da Annabi Nuhu a gobe alkiyama da al'ummarsa, sai Allah ta'ala ya ce masa ka isar da manzanci? Sai ya ce ai ya rab, na isar. Sai ya ce ma jama'a, ya ce jama'arsa ya isar muku da annabci? Suka ce na'am, babu wani annabi da ya zo muna sai Annabi Nuhu. Allah ta'ala tambaye shi wa zai ba da shaida gare ka? Sai ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi da al'ummarsa, lalle muna shaidawa cewa lalle Annabi Nuhu ya isar, mun shaida Annabi Nuhu ya isar. Allah ta'ala yana faɗin wannan cikin littafin sai ke cewa haka ne muka sanya ku al'umma tsaka-tsakiya don ku zama masu shaida ga al'umma. Wannan wasaf ɗin shine adalci. Lalle yan uwa musulmi ku sani wannan rana ta Ashura rana ce ta gafara da kuma rahama, domin wannan rana ce Allah ta'ala yake ba da lada ga mai girma akan ɗan aiki mai ɗan kaɗan da aka yi. Wannan azumi yana zama daidai da azumin wannan rana ɗin, yana kankar zunuban shekara. Don haka wannan rana ta Ashura rana ce ta ɗa'a ga Allah ta'ala da kuma kuɗitar da ɗa'a rai zuwa ga ɗa'a ta Allah subhanahu wa ta'ala, domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin azumin sa kuma suna kuɗitar da ƴaƴansu ƙanana su yi azumin sa. Ya zo daga hadisin Rabi'a, Allah ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa ranar Ashura zuwa ga ƙauyukan Ansar wanda suke kusa da garin Madina, waɗanda yake suke azumi a ranar, to su tabbata da sun cika azumin su, wanda kuma bai waye gari yana mai azumi ba to ya ci gaba da wannan ranar tasa. Da sai muka kasance a ranar mu muna azumi, kuma muna sanya 'ya'yanmu ƙanana su ma suna yin azumi. Muna tafiya da su ƙananan yaran nan, sai mu dinga ɗauko musu bebin roba ta wasa. Idan ya kasance sun buƙaci abinci sai mu ba su wannan abun wasa ɗin, sai su yi wasa da shi ya ɗauke musu hankali. Ya zuwa cikin Sahih Muslim, Allah ƙara mata yadda, take cewa sai mu tafi da abun wasa ga yaranmu, idan muka je da su suka buƙaci abinci Sai mu ba su abin wasa, sai ya ɗauke musu hankali har a kai mu zuwa ga wannan lokacin da za a yi buɗe baki, sun cika azumin su. Imamun Nawawi, Allah masa rahama, yake cewa a cikin wannan hadisi lalle akwai umarnin 'ya'ya ƙanana da sanya su yi ibada da kuma ɗaukar su akan wannan tsarin na koya musu ibada. Don haka ku yi salati taslimi ga annabin shari'a kamar yadda ubangijin ku umarce ku a cikin littafinsa, yake cewa lalle hakika Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi, ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ƙara salati ga annabi Muhammad da kuma matan annabi Muhammad da zuri'arsa kamar yadda kai salati ga annabi Ibrahim, kai albarka ga annabi Ibrahim da kuma iyalin annabi Ibrahim kamar yadda kai albarka gare su, kai albarka ga iyalin annabi Muhammad da kuma zuri'arsa. Allah kuma kai yadda ga khalifofin nan guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da kuma sauran sahabbai da tabi'ai da mu da su da wanda suka fi tafarkin gaskiya ya zuwa ta kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka, ya ubangijin masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ka sanya wannan gari ya zama amintacce ne mai zaman lafiya da sauran garuruwa na musulmai. Allah ka gyara halayen musulmai a ko'ina suke. Allah ka kama musulmai mafita daga cikin bakin cikin damuwa da suke ciki, wanda ake bi bashi, Allah ka ba su ikon biyan bashi, ka warkar da marasa lafiyar musulmai. Allah kai ne zal jalali wal ikram, kai ne alhayyul qayyum, ka ba ma khadimul haramain sharifain lafiya, ka tsare shi da kiyayewarka ya Allah, ka ƙara masa lafiya da kuma nagarta. Allah ka zame mishi gata da kuma mai taimako, ka sakan ya mishi da kuma mafi alkhairi ga musulmai da musulunci. Allah ka datar da shi da yarimansa, yarimansa amintaccen nan nasa wanda ke alkhairi ga musulunci da musulmai. Allah ka datar da dukkanin jagororin musulmai wajen aikin littafinka da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ɗauke mana bala'i da kuma annoba da riba da girgizar ƙasa da kuma zina, ya Allah, da fitina mummunata wadda ta bayyana da kuma wadda bata bayyana ba. Allah kai ne kake da afuwa kuma kana son afuwa, kai muna afuwa. Allah kai mai afuwa ne, kana son afuwa, kai muna afuwa. Allah kai ne mai afuwa, kana son afuwa, kai muna afuwa. Allah ka taimaka mana, kar ka ba da taimako a kanmu, ka taimaka mana kuma kar ka taimaka mu kowa a kanmu. Allah ka zame mana gata, kar ka zame mu kowa gata a kanmu, ka shirye da mu kuma ka sauƙaƙe mana hanyar shiriya, ka taimake mu akan wanda ya zalunce mu. Allah sanya mu masu ambatanka, masu godiya gare ka, masu kaskantar da kai gare ka, masu komawa gare ka ya Allah. Allah ka karɓa mana tubar mu, ka kuma ɗauke mana damuwar mu, ka tabbatar da hujjar mu kuma ya Allah ka tabbatar da harsunan mu. Allah ka tabbatar da zakatan mu. Allah muna neman tsarinka daga bala'i da kuma mummunan kamu da mummunan cikawa da kuma kamun 'yan adawa. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu kuma ka ba da lafiya ga wanda suke cikin bala'i a cikin mu. Mamatan mu kai masa rahama, wanda suke cikin bala'i Allah ka ba su lafiya, a wanda suke kuma bakin iyaka sojojin mu ya ubangiji Allah ka taimaka musu, wanda suke tsare mana garuruwan mu ya Allah ka tsare ke su. Allah duk wanda suke nufin mu da cutarwa ka shagaltar da su a kansu ya Allah, ka maida kaidin su a kansu. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا Allah ka taimake mu da kuma ka gafarta mana da ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu imani, kar ka sanya kiyayya a cikin zukatanmu ga waɗanda masu imani ne. Allah kai ne ubangiji mai rahama. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'ayqib ya tsaya da wannan huɗuba tasa mai albarka wadda ya muna akan muhimmancin kula da shekaru da kwanaki da suka gabata da kuma abin da muke cikin shi a yanzu, da ƙoƙarin kuma kwaɗitar da mutane akan muhimmancin azumin Tasu'a da Ashura. Mala ya kawo hadisai da kwaɗitarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da yayi akan yin wannan azumi mai albarka guda biyu na Tasu'a da Ashura, wanda a Najeriya suka kasance gobe Asabar da kuma Lahadi. Muna fata Ubangiji Allah ta'ala ya karɓa muna, ya yafe muna kurakuranmu, ya sanya mu kuma daga cikin bayansa managarta waɗanda suke kusa da Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Allah ya yafe mana dukkanin kurakuranmu, Allah kuma ya ba mu ikon wannan azumi, ya kuma ba mu ladar da ke cikin wannan ibada ɗin. Ibada ce kankanuwa amma kuma mai girman lada.
Muna roƙon Allah ta'ala ba mu ikon yin ta, ya tsare mu daga dukkanin kuma abubuwan da su iya hana mu aiwatar da wannan ibada mai albarka. 'Yan uwa musulmi, Allah ya ba mu ikon yi da mu da iyalanmu mata da kuma 'ya'yanmu maza da matan duka. Ubangiji Allah ya karfafe mu, ba mu damar sauke wannan ibada din. Ƙarshen hudubar malam kenan a yau wannan rana ta Juma'a. Muna fata Allah ta'ala ya karɓa muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.